Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Da na sani na da kaina a yau ina kokawa. Ni na biye sharin zuciya a yanzu na yi rubutawa. Sarƙaƙiya ce ta sarƙaƙi zuciya a yau ba hutawa. Da na sani ke ya ce sarƙaƙiya ne rubutawa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Ni na yi hangen dala a kurkusa ashe da akwai nisa. Na kama ganye na bar reshe yau gani na faɗi ƙasa. Ashe mutunci ne madara yau.
Uwar gida ran gida, sarautar mata.
Wallahi ka ga kuma mu je bikin ƙawata ɗin nan ba ko?
Wallahi na so dai mu je, amma kin san da abin da Allah bai nufa ba bayan da za ka yi.
Gaskiya ban ji daɗin haka ba.
Ya za a ki haƙuri, amma abin da za a yi, mu kira ta a waya, kira ni da sai ki haɗa ni da ita sai mu mata alasan ya daidai ko?
A'a, gaskiya ya kamata dai mu samu lokaci mu je mu ziyarce su.
To shi kenan, karki damu, insha Allah na alƙawari idan na ɗan samu dama zan ɗauke ki sai mu je har gida mu gaishe su mu musu alasan ya daidai.
To shi kenan.
Saurari.
Me fa? Gaskiya kam.
Kidnapping.
Allah ya kyauta.
To kin san halin da muka tsinci kanmu yanzu a ciki a ƙasar, kana so kai taimako tsakaninka da Allah ma da ƙarshe sai ka faɗa ciki.
Allah dai ya kyauta.
To amin sun
Kuma ya kare dukkan al'ummar musulmai.
To amin sun amin.
Amma dai abin yayi yawa gaskiya.
Wallahi abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai, ba a cewa komai. Wallahi. To kiran ba yake shigo.
Kira kuma yanzun nan?
Na jin daga ofis ne. Daga ofis ne ba.
Su ba sa kyala ko mutum ya dan huta dan Allah.
To uwar gida, ya za a yanayi ne na aiki, ba dole sai ki haƙuri ba tunda kin san lokacin da nake dawowa. To me abun fushi kuma? Ni fa kin ga irin abin da ba na so kenan. To dan saki fuska ma dan yi fara'a mana. Yawwa, to ko ke fa uwar gida ran gida.
To shi kenan, sai ka dawo.
To shi Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Ka kula da kanka fa.
To amin summa.
To.
Na san komai makaddari daga Allah ne guda ɗaya. Zuciyata na ta
Honey, honey, kina ina? Zo ki gani.
Ya baby, lafiya, waye?
Zo, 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 zo da sauri.
Sai sauyawa take ba dare kuma babu safiya. Ga kaya hanya na taka.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna. Ka san shi ƙofar gidanka aka ajiye?
Ta rayuwa ta babu matsaya. Ko ina in zana zauna inuwa ko
Kawai mu ɗauke shi yanzu kawai.
Cikin gida kuma?
Cikin lamari na ina ta tambaya. Yau na shiga sarƙaƙiya, na yi kuka na zuciya. Ga hawaye babu a cikin ta, ku duba min idaniya. Sanadin tafiya a sarƙaƙiya.
Alhaji. Kar ka damu da magana auren gidan nan. Ai alheri ne, in ya zo da matsala ne ake samun matsala. Amma auren zumunci ba wani abu naga kamar ka samu damuwa ko baka je da wuri ba, ai ka da ce kai ma gaya maka aka kuma aka kusan tilasta maka. Ai na fahimce ka. Mata ne. Ka kwantar da hankalinka. Ka ji na gaya.
Da wani uzuri.
To ba matsala, ba matsala.
Zuciyata ta ki ta tsaya, ba na son komai na duniya. Na fi so na kaɗai ta ba na jin daɗin rayuwa gaba ɗaya. Asilar sarƙaƙiya.
Hello?
Wayo sarƙaƙiya.
Da Allah ki dan yi haƙuri. Muna tare da mutumin. Yanzu yanzu ya shiga gida. Kin san kuma ba zan ɗaga waya a gabansa ba. Saboda dole, saboda ta ƙarƙashinsa muke ɗan samun wani abu da za mu zo a ɗan shirye-shiryen bikin nan a ɗan ƙarasa shi. Yanzu yaushe kika sa ranar tariyar? Haba masu sweetie, eh to ɗan rage, a ɗan rage ko da kwana 3 ne. Ni na kusa nan da kwana 4 ma ki tare. Haba, sati ɗaya mun yawa. My sweetie, to shikenan, sai na zo an jima.
Da ni sarƙaƙiya, sarƙaƙiya.
Nasara.
Yau na waya taɓa ƙasa.
Sai kina tuƙin su kina naki haka suke. Za ki ga kamar ba za su kwana bala wukil wukil yadda ka sun yi kwana.
Suke wala, amma Allah ya kare mu.
Allah ki dinga
Akwai wuyar da na sani na yi da kaina a yau ina kokawa ni na
Za ta ga
Ina wani ne zai dame ni tunda bata koya mana tarbiyya ba.
Uwarsa yake tayawa kishi.
Ni idan Allah ka kula min da
Da na sani
Kina ji na ko? Sai uwarsa kishi yake.
Sarƙaƙiya mugun kulli akwai wuyar
Amma ai kin ga abin da
Can ka matse ba sai bai dame ni ba.
Akwai wuyar kwancewa. Ni na yi hangen da na kurkusa ashe da akwai kusa na kama ganye na bar shi
Ta zamo mini Na fahimci cikin uba. Tasilar haka
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
lokaci na zamo sha-sha-sha na
Allah ya taimaki babban likita.
Tasilar kun sana a damuwa.
Me ya faru? Wato, babura, a gaskiya ba wai ko kuɗi ne muke asarar sani ba. Mu kan ƙungiyar likitoci mun yi asarar sani da ma ƙasa baki ɗaya. Saboda a duk lokacin da na tuna lokacin da nake makaranta, Sadiq mutum ne wanda yake da ƙwaƙwalwa da ƙoƙari. Kowa ya sani.
Wannan gaskiya ne.
Amma ka duba rayuwa ta yau da shi.
Na sha wuya, na yi baƙin ciki, roƙon Allah nake ya fidda ni. Sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, nasara ta zamo mini ci gaba. Na fahimci cikinta da ‘yan uba. Tasilar haka yau na haukace, na zamo sha-sha-sha na rikice. Tasilar ku kun sana a damuwa.
Yau na shiga sarƙaƙiya, na faɗa tsaka mai wuya. Na san komai makaddari daga Allah ne guda ɗaya. Zuciyata na ta bibiya, duniya tamkar hawainiya. Sai sauyawa take ta yi ba dare kuma babu safiya. Ga ƙaya hanya na taka, tsini gaba baya ma haka. Ni ba mafita cikin ta.
Maza.
KB Show. Dan gida za a ake ciki.
Kwana biyu.
Longest time. Wallahi alhamdulillah, yanzu ma abin da ya kawo ni kenan. Ina ce murna, Ubangiji Allah ya sa a faka. Ah, wato Shebi, rayuwa sai Allah. Wannan gaya dan bala'i ne.
Sadiq ke.
Eh, kawai a bar wa Allah. Abin da ya fita da shi ya riga ya fita da shi.
To ai ka san ba a da ikon Allah.
Wannan gaskiya ne.
To.
Wannan gaskiya ne. Dalilin da yasa na gaya ma haka saboda ka duba dai ka ga sakamakon yanzu da ya fita da shi.
Ina ta neman samun inda zan tsaya.
Ba karatu?
A to ya aka kake sun baya karatu?
Yawwa, dalilin da yasa na ce ma baya karatu. Last paper da muka yi sai da na je gidansu. Kuma a can na yi ne, amma wallahi ban ga yayi komai ba banda bacci da ya ringa shara ya ɗauko mana abinci na tafi na asarar lokaci na.
To kai ya aka ka duba ka san baya karatu?
Wato na so na yi bitin ne saboda idan na samu abin da nake nema a wannan paper, Habib, zan kai wani mataki insha Allah. Babban problem ɗin da aka samu shine a shi ɗin baya karatu ne saboda Allah ne ya riga ya bashi.
To ai kuma ka san shi lamarin Ubangiji ba da yadda ake ne. Dole ne yau gare ka ne gobe kuma ga ɗan
Haka ne, ya za a yi.
Dan halakka ki ambato.
Faro. Doya ne.
Ya ganin a alhamdulillah
Ai ni ai na yi shiru.
Eh, me ya faru?
Tunda tsokana ta zai yi Ai shine ƙwaro ƙwaro idan ba ka ba da cire guda ta wanda
Ka ci wala ya wurin mutum.
Ai ka kazo da ni ba ni ba. Yanzu yanzu nan na shigo school kenan zan duba result na ga kebi wallahi. Na ce to bari na tsaya mu gaisa. Ashe da rabon za mu haɗu da kai.
To ni ma abin da zai kai ni kenan, ni ma kuma duba result sai ka shigo.
Ya ci shekaran jiya na duba result. Kuma result ya yi kyau, alhamdulillah.
Ka gani ko?
Ka ga manya ne, manya ne.
Wallahi yanzu sai ku taya ni murna. Na zo na sami admission, na samu scholarship, zan tafi zan yi digiri na biyu da na uku akan cututtuka masu saurin yaɗuwa a cikin Insha Allah.
Ah, alhamdulillah. Ina ma murna.
Ka ji rabo? Ubangiji Allah ya sa addini aka yi wa kuma za a hidimta wa ƙasa da shi.
Amma alhamdulillah. Ka san ni da babban buri na a ce na je na yi ilimi, na zo kuma na hidimta wa al'ummata.
Gaskiya.
Sannan domin ƙasa ta ma ta yi alfahari da ni.
Ka ji mutumin ko dan gidana har yanzu yana nan akan wannan ra'ayin naka.
Wannan shine babban Komai ai ba za mu aje aƙida ba ko? To ya ku kun fito kenan.
Wallahi shi kenan kawai za mu wuce.
Ok, to normal mai waya kawai.
Thank you very much.
Thank you very much. Na gode sosai.
Baba ya saboda haƙuri kawai. Allah ya sa. Ko zan iya ganin sa? Ba matsala. Mu je mu gaishe mu je.
Sakatan saka ne ne. A inda za yi, dokin kara ya mugu.
Ka gano wannan?
Ni na biye sharin zuciya a yanzu na yi rubuta.
Sannu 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 haƙuri Alhaji.
Sannu sannu. Sauri, amma wanka. Eh, eh. San yau. Wallahi amalanken shanu zan kai ka. Daidai a dokin kara za ya gudu.
Faɗi ƙasa ashe mutum.
Wani abu da yake bani mamaki. Lokacin da suke Hajiya Zainab ka dinga kai kawo, ka dinga zirga-zirga ya za a yi ta dawo, amma da suke Hajiya yanzu sai na ga kamar
Akwai wuyar kwancewa sarƙaƙiya.
ko
Ai Alhaji, ni kwata-kwata dama na tsane ta. Ai kwata-kwata Halima ba tsarar ka bace ba.
Ai ita ba ta ganin haka, ita ba ta ganin haka. Manta ni. Ashe kai ba ka gane.
Tuni ai tuni na fahimci cewa wannan matan ba ta dace da kai ba.
Yasa baka taɓa magana ta ba, manta ni.
Ai Allah Allah ne ka sake ta.
Ba hutawa da na sani ke ya ce sarƙaƙiya ne rubutawa. Sarƙaƙiya mugun kulli akwai wuyar kwancewa, sarƙaƙiya mugun kulli akwai wuyar kwancewa. Ni na yi hangen dala a kurkusa.
Ina Musin? Abin da nake so da kai, kai namiji ne ba mace ba. Mace aka san tana ta uwarta kishi, ita ma ba fa kamata ya ba. Amma kai kana namiji, ina kai ina ta uwarka kishi, to ba na so.
Ayi haƙuri.
Ban rage maka komai ba, ba na so mu saba da kai.
Ayi haƙuri, hakan ba ta.
Kishiya uwarka uwarka ce. Ka ji dai na gaya maka.
Je ka ji abin da ya gaya maka.
Abin da ya sa haka ne masa haka. Mun zo mun wuce da amarya kirkir, yaron nan ya ƙi da ita. Sai ne masa magana ma a ciki yayi. A ciki ne masa magana ma a ciki yayi da ita.
Sai sauyawa take ta yi ba.
Mana ka je ka dawo.
Yana tare da ke.
Romeo, ya kamata a takaita soyayyar nan haka, ba za ta taɓa karewa ba.
Kin ga wannan goron.
Baya ma haka ni ba mafita cikin ta rayuwa ta babu matsaya ko ina in zana zauna inuwa ko a rana babu sauƙi yau cikin lamari na ina ta tambaya yau na shiga sarƙaƙiya na yau kuka na zuciya.
Yawwa.